Akan So daga taskar Bakandamiya. Labarin Akan So wanda Lubna Sufiyan ta rubuta. Babi na biyu. Ranar 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2017. Da kanta ta sauke Nana a makaranta, sannan ta wuce wajen aiki. Ko jakarta bata ajiye ba, ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar. "Shigo," ta furta cikin sanyin murya. Kamar yadda ta yi zato, Ansar ne. Murmushin nan nashi ya yi mata. Duk da yanayin nauyin da zuciyarta take ɗauke da shi, bai hana ta mayar mishi da murmushin ba. Zama ta yi akan kujerar ofis ɗin, shi ma ya samu wata kujerar ya zauna. "Ina kwana?" Ta gaishe da shi. Ya amsa da, "Lafiya ƙalau Sofi, kin tashi lafiya? Ya Nana?" Ta langabar da kai gefe ɗaya ta ce, "Alhamdulillah, kawai dai bana son ganin ɗokin da ke cikin idanuwanta ne. Kuma yau zan ga dakta ɗinta kan test ɗin da aka yi last week." Jinjina kai Ansar ya yi cikin alamar fahimtar halin da Sofi ɗin take ciki. "Insha Allah za a gan shi." Wani murmushin takaici ta yi. "Ansar, idan an gan shi ba zai yi donating ba fa?" Bai san da zamanta ba ma, ba ma na zaton koda ya ji zai dawo tunda baya son yara. And please, Ansar ya katse ta yana ci gaba da faɗin, "Babu wanda zai ga Nana bai so ta ba. To hell with him not wanting children. Zai yi donating in dai da zuciya a ƙirjin shi." Shiru Sofi ta yi, don kuwa ita take da tabbacin zuciyar da ke manne a ƙirjin Fuad. Kamar yadda a duk kallon da Nana za ta yi mata, cikin idanuwanta take ƙara ganin zuciyar Fuad. Miƙewa Ansar ya yi ya ce, "Ina ofis ɗina if you need me." Kai kawai ta iya ɗaga mishi saboda wani abu da ya dunƙule mata a maƙoshi. Tana kallon shi ya fice daga ofis ɗin, ya ja mata ƙofar. Kanta ta ɗora kan tebul ɗin tana mayar da numfashi. Hankalinta na kan rigar da take kallo, sam bata ji shigowar shi ɗakin ba. "Me kike yi haka?" Maganar Nawaf ta dawo da ita daga tunanin da take yi. Cikin sauri ta yi ƙoƙarin kawar da rigar gefe. "Babu komai," ta amsa a dabarce. Rigar da ke gefen da ya zo ɗauka, ta riga shi ta ƙanƙame rigar sosai a jikinta. Hannu ya kai ya riƙo rigar. "Har yanzu baki daina tunanin shi ba ko?" Ya tambaya rai a ɓace. Rigar ya fisge daga jikinta, ya miƙe daga kan gadon, ya nufi hanyar waje. Da sauri ta ƙarasa inda yake, ta riƙo masa hannu tana faɗin, "Nawaf, wallahi ba haka ba ne ba, don Allah ka bani rigar." Hankaɗe ta yayi ta faɗi, duk da zafin ta ji bai hana ta tasowa ta sake riƙo shi tana magiya ba. Kama ta yayi, yayi mata wani irin riƙo kamar zai karya ta. "Duk ranar da na sake ganin wani abu nashi a kusa da gidan nan, zan baki mamaki wallahi." Hawaye cike fal a idanuwanta saboda azabar riƙon da ya yi mata. Muryarta na rawa take faɗin, "Ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, amma ka bani rigar, zan ajiye, ba zan sake fito da ita ba." Sakinta yayi yana girgiza kai, bai san me ke damun Nuriya ba. Bata san yadda yake ji idan ya kalle ta yayi tunanin wannan banzan Farhan ɗin yana yawo a kanta ba. Duk bai ishe ta ba, sai ta dinga ɗauko abubuwan shi tana ta sawa a gaba tana kallo. Wucewa yayi har ya kai ƙofa, ta matso ta sake riƙe mashi ƙafa, tana magiya ya bata rigar. Ɗago ta yayi daga jikin ƙafar shi, yayi mata wani irin mari da sai da ta ga walƙiya. Kafin ta gama wartsakewa ya sake ɗauke ta da wani marin. Wannan karan sai da ta faɗi. A fusace ya ce, "Ina Farhan yake lokacin da na hana a yi miki fyaɗe? Ina Farhan yake lokacin da na ɗauko ki daga cikin ƙunci da ƙangin rayuwa? Da abin da zaki saka min kenan, Nuriya?" Kuka take yi sosai. Ta san ya taimake ta, ba kuma ta ce ba ta gode ba, sai dai babu wanda zai iya raba ta da tunanin Farhan. Ko ƙaddara da ta raba su da kanta ta bar mata Farhan a zuciyarta da tunaninta. Duk da ikirarin Nawaf, tana kallon shi ya jefar da rigar ya fita daga ɗakin. Kukan da take yi bai hana ta rarrafawa ta ɗauko rigar ba. Fuskarta ta rufe da rigar tana wani irin kuka da za ka san ba shi da alaƙa da marin da Nawaf ya yi mata. Ranar 1 ga watan Januwari Shekara ta 2010. Zan dawo Nuri, daga lokacin da na tsaya da ƙafafuna, mutuwa ce kawai za ta hana ni dawowa gare ki. Kuka take yi sosai, ta ɗago da jajayen idanuwanta ta kalle shi. Yaya Farhan, ya rayuwa za ta zame min babu kai, ta ina zan fara? Wani irin ɗaci yake ji har ƙasan zuciyar shi. Bai taɓa zaton akwai yiwuwar ka tsani mahaifinka ba, amma ya tabbata da za a bashi wani zaɓi zai ce a ɗauke mahaifin shi, ya daina ganin shi ya huta. Daurewa ya yi don shi kanshi yana gab da soma kukan. Na biya miki kuɗin makaranta gaba ɗaya, ga wannan. Ya zaro ATM daga aljihun shi da wasu takardu ya miƙo mata. Ki ɓoye su, duk sa'ad da kike da buƙatar kuɗi ki cire, kuɗin da na zuba miki ba su da yawa, su kaɗai suka rage min Nuri. Kasa iya tsayawa ta yi, durƙushewa ta yi a gaban shi tana wani irin kuka da ya karya masa zuciya. Shi kanshi bai san ta yadda zai fara cikakken numfashi babu Nuriya ba, sai dai dole ya bi mahaifin shi su bar ƙasar. Yana buƙatar ya ƙarasa karatun shi, ya tsaya da ƙafafuwan shi yadda zai dawo ya cire Nuriya daga wannan ƙangin. Yaya Farhan, ba na buƙatar wannan, wallahi kai nake so a kusa da ni. Lumshe idanuwan shi yayi da suka sake launi saboda tashin hankali, sannan ya buɗe su yana saukewa akan Nuriya. Tsugunnawa yayi shi ma yana son ya riƙo ko da hannuwanta ne ya nuna mata cewar ba shi da wani zaɓi. Yana tuna exact maganar da baban shi ya faɗa mishi jiya da dare. Ko ka bar 'yar gidan karuwar nan ka bi ni mu tafi, ko kuma ka zauna da ita a nan ka manta cewar kana da mahaifi. Amma wallahi zan janye duk wani taimako na a kanka, saboda ba zai yiwu kana zubar min da kima da daraja a idon duniya ba. Ya san baban shi sarai, ya kuma san zai yi fiye da abin da ya faɗa ma, kuma yana da tabbacin zai ci gaba da saka masa ido ya ga ko ya yanke alaƙa da Nuriya. Cikin sanyin murya ya ce, Nuri, ban da wani zaɓi, zai tafi da kadi ne. Cikin sauri Nuriya ta goge hawayen fuskarta. Ta yaya ma za ta fara son kai har haka? Ranar 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2017. Turo ƙofar da ta ji an yi ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Cikin wani irin bala'in sauri ta ɓoye rigar. Nawaf ne, tana jin shi ya tako ya ƙaraso har inda take zaune, shi ma ya zauna. Kallon shi take daga ko ya sha wani abu, idanuwan shi na nan da kalar su. Bata ga alamun ya sha komai ba. Yadda ta yi da jikinta ya taɓa mashi zuciya, tsoron shi take yi. Ya dafe kai yana jin iska ta bakin shi. Hannuwan shi ya kai ya kamo ta, ta ƙi kallon fuskar shi. Sosai ya matso da ita jikin shi, yana ganin sawun hannuwan shi kwance akan fuskarta. Abinka da farar fata, wani tsanar kanshi ya ji. Laifin Nuriya ne, ta san shi sarai, ta san idan ran shi ya ɓaci baya iya controlling ɗin ko me yake yi. Kwantar da ita yayi akan ƙirjin shi, tana ta sauke ajiyar zuciya. Ta yi kuka ta gaji. Ya sa hannuwan shi ya shafi kumatunta duka biyu. Ki yafe min please, ya faɗa cikin kunnenta. Shiru ta yi mishi don tsoron yin magana take ji. Lokuta da dama tsoron shi take yi. Tana ji ya matse ta a jikinta. Please Nuriya, I love you. Ai kin san haka ko? Kin san ina son ki sosai. Kai kawai ta ɗaga mishi, tana jin shi ya sauke ajiyar zuciya. Ya miƙe tare da ita a jikin shi. Toilet ya kai ta ya wanke mata fuska da kanshi. Ya sa towel ya goge mata inda ruwa ya ɓata. Ya kamo hannunta ya fito da ita. Kan gadon ya kwantar da ita. Da ido kawai take bin shi, ganin yana shirin hawowa gadon ya sa ta faɗin, takalmi Nawaf, please. Murmushi ya ƙwace masa, ba mantawa ya yi da takalmi a kafar shi ba. Bai damu da ya cire ba ne kawai. In ba Nuriya ba, waye isa ya saka shi canza ɗabi'un shi? Takalmin ya cire ya bar socks ɗin, ya hau gadon ya kwanta a bayanta, ya riƙo ta jikin shi. Bata damu ba don ta san bai taɓa takura mata don biyan buƙatar shi ba. Lokuta da dama ba ta gane kanshi. Jikinta ya kwanta har kanshi a bayanta yake. Ya wani nanike mata kamar ƙaramin yaro. A haka barci ya ɗauke shi, yana jin son Nuriya har cikin fatar shi.
Ranar 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2017. Miƙewa ta yi da shirin fita daga ofis ɗin zuwa asibiti, ganin ƙarfe 11 ta yi, don sun yi da Dr. Jana za ta shiga amsar result ɗin wajen 12. Gara ta fita da wuri. Wayarta ta ji ta soma ringing, a zatonta ma Dr. Jana ɗin ce ta kira ta. Ta sa hannu ta lalubo wayar daga cikin jaka, zuciyarta ta ji ta wani buga da ƙarfin gaske. Bango ta dafa, ta nemi waje ta zauna. Lambar principal ɗin makarantar su Nana ne. Addu'ar duk da take bakinta ita take yi. Ta ɗaga haɗi da sallama tana jiran jin abin da ta fi tsoro, ko cikin Nana ne ya tashi. A daddafe suka gaisa cikin harshen Turanci. Akwai wasu 'yan jarida da suka zo tun misalin awa 1 da ya wuce, sun ƙi tafiya, suna son magana ne da Nana. So na san za ki so ki sani. Limshe idanuwanta ta yi ta sauke wani numfashin, don wannan mai sauƙi ne. Kada ku bar su su je koda kusa da ita ne, gani nan zan zo school ɗin yanzu. Tana kashe wayar ta kira Ansar, don ta san ba za ta iya wannan aikin ita kaɗai ba. Last warning na Dr. Jana shine kada a ɗora wa Nana wani stress komai ƙanƙantar shi. A halin yanzu, 'yan jaridar can ba ƙaramin stress ba ne a wajenta. Turƙa shi, mai sauraro, wannan shine ƙarshen babi na biyu daga cikin labarin Akan So, wanda fasihiyar marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Domin samun ci gabansa da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran tare kuma da wasu muhimman rubuce-rubuce, sai ku ziyarce mu a shafinmu na hikaya.bakandamiya.com.